Assalamu alaikum al'ummar Sayyidul Wujudi. Wa yake so ya riƙa jin yaren Fulatanci, Larabci, Chainanci, Indiyanci, Turanci, Faransanci? Idan har kana da muradin Allah ya wadata maka fahimtarka, ya yalwata harshenka, ya linka basirarka. Duk yaren da ka je, garin da ka je baka san yaren ba, idan ka zauna da yaren nan kaɗan, Allah ya fahimtar da kai wannan yare, ka zamana kamar ɗan gari. Kana ji kuma kana iya maida musu su ma su ji abin da kake cewa. Sannan wanda yake so a makaranta ana koyar da wani yare, Ubangiji ya sauƙaƙa masa fahimtar wannan yaren kuma ya gane wannan yaren da izinin Allah. Ko wanda shi baya jin Hausa, yana so Allah ya sa ya riƙa jin Hausa, Allah ya fahimtar da shi yaren Hausa sosai. Ko kuma a nan gida Najeriya kana so Allah ya fahimtar da kai yaren Yarabanci ko Inyamuranci ko Igalanci ko yaren Ibo, ko kana son yaren Zabarmanci, ko kana son yaren Buzanci, duk yaren da kake so Allah ya sauƙaƙa maka fahimtar shi, albarkan manzan Allah, in kayi wannan sai Allah ya sauƙaƙa maka fahimtar wannan yaren. Kuma in dai har ka fara yin wannan abin da na faɗa maka, duk abin da ka sa gaba sai Allah ya wadata fahimtar ka akai. Dan wannan sirri ne wanda yake na ɗaukar ababuwa da sauri, ma'ana ko da karatu ne, idan kana so ɗanka baya fahimtar karatu, kai masa wannan aikin, albarkan Muhammadu manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, albarkar Sayyidina Rasulullahi, Allah ba zai da kusan da basirarsa ba. Allah zai ɗaga ma darajarsa, ba zai kaskanta a cikin mutane ba da izinin Allah a wannan ɓangaren in Allah yadda. Idan kuma Turanci ke son kawai ki iya, kina so ki iya Turanci, a riƙa jin speak na fita bakin ki yinda ya kamata, albarkan manzan Allah, Allah zai yalwata harshen ki, Allah zai saka maki ƙirjin ki sosai. Yanda wannan sirri yake bai da wahala, na ba da saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ku masoya manzan Allah, ku yi sharing, ba dan ni ba, dan manzan Allah, domin al'umman manzan Allah ta ƙaru da wannan sirri. Yanda wannan sirri yake bai da wahala. Ana nemo tururuwa, amma wadda aka taka ta mutu a hanya, ko da kafa taka za ka ga ta mutu, wata ta mutu, ta in ta tashi tana yin hanya ta ziriri. To wadda aka taka ɗin nan ta mutu, ita za ka ɗan ɗaɗɗako. Idan ka ɗaɗɗako, duk sanda ka ganta ka ɗaɗɗako ta, in ka ɗan tara dai koya take ana da buƙatar, sai ka sa dutse, sai fa wadda ta mutu, in ba wadda ta mutu ba za ta yi ba. Sai ka sa dutse, sai ka ɗan daddaka ta, ka ɗan daddaka ta da wani dutse. In ka ɗan daddaka ta da kukoto, alhamdulillah, sai ka riƙa ibarta kana zuba ta ita kaɗai a cikin wuta, kana turara kunnuwanka da kanka haka, kana ɗan turarawa, hayaƙin ne na ɗan bugun ko yaya ne. Na farko kenan, Allah zai kaifafa ma ƙwaƙwalwar jin duk abin da zai taho in Allah da sai Allah ya baka damar ɗauke shi, alfarman manzon Allah. Wanda yake so Allah ya yalwata basiran ta ƙarfafa sosai, abin ya zauna, in ka ji kuka gani kada ya fita, to zai ƙara da wannan, zai rubuta sannu ƙur'ika falatansa ƙafa bakwai a jikin allo ka wanke. In ka wanke ruwan rubutun, da ruwan sama ake son ka wanke shi, ko da ruwan zuma ko da ruwan zamzam kai. In ka gama, ka zuba zuma ka riƙa sha wannan kullum, ka sha tsawon sati 2. Albarkan manzan Allah, ko jarabawa ake baka fahimta, Allah sai ya fahimtar da kai. Wannan na tururuwan nan mujarraban ne da izinin Allah. Wanda ya bani sirrin nan ya tabbatar min da cewa kuma na yadda da abin, na yi imani da shi, idan aka yi zai yi. Ita tururuwan ma ana ɗan daka ta wani lokaci, sai a ɗan kwaɓa ta haka da ƴar zuma kaɗan, sai a sa cikin kunne, sai a ɗan riƙa ɗan gyara kunne da irin wannan abin na soso na ƙwarƙwalar kunne, sai a ɗan riƙa ɗan ƙwarƙwalar kunne kaɗan da shi. To albarkan manzon Allah, Allah zai wadata ma fahimtar ka sosai. In za ka kwanta bacci za ka riƙa wannan. Amma a ƙona ɗin wallahi ya fi shiga sosai, ya fi shiga sosai. Idan so kake ka haddace Alƙur'ani, ka je kai wannan. Idan kai wannan, zaka ke mafarkin kiyasu yana shiga hancinka, tururuwa na fita kunnenka, albarkan manzon Allah. Wannan mafarkin da kai akwai baƙin Alƙur'ani a ciki, akwai wasullansa. Wannan mujarraban ne, albarkan manzon Allah. Duk wanda ya wannan, Allah zai sa yarda a cikin abin da ka nema. In dai ɓangaren yare ne wannan, kana so Allah ya wadata maka, ka nemi hakan, kana son hakan ne, kana barin ƙasa ka tafi wata ƙasa, amma ka je ai ta maimaita abu ɗaya ka kasa ganewa, ai ta yare ka daɗe amma kai dai baka ji, dinkim kake kamar kurma. Allah ya sauwaƙe, Allah ya raba mu da rashin fahimta. Idan kai wannan, Allah zai sauƙaƙa ma fahimta ka, zaka ke fahimta sosai dalilin manzon Allah. In an gwada ba za a ji kunya ba, insha Allahu. Ine ma kowa fatan alkhairi, masoya manzon Allah, daga almajirin kwalifan fada Jibiya. Duk wanda yake da wani sirri wanda ya tabbatar mai kyau ne gangariya, wanda ya ji a cikin zuciyarsa yana so ya taimaka ma al'ummar manzon Allah da shi, to idan saƙon ya mai nisa ya matso man da shi, ne kuma zan gajarta tafiya, zan tura ma al'umma shi. Saboda ita rayuwa abin da ake so, Idan Allah ya sanar da kai abu, kai ƙoƙari ka sanar da shi dan a ƙaru. Masoya Annabi, na ga wata mata ta zo yau gurina kamar in mata kuka wallahi. Ta ce min ta haɗa kuɗinta kusan naira 200,000, wallahi sai da gadanta. Da ta haɗa wannan kuɗin naira 200,000, wani ya ce mata wai shine halifan fada Jibiya. Kawai kiranta ma ya taɓa tura mai da wannan kuɗi 200,000. Ya ce ko me za ta sai da siyar tura mai da kuɗin. Ta sai da gadanta a ranar nan, billahi lazi garin kwaki suka sha. Ta tura mai da 200,000 da sunan tana so tana cikin wata matsala ya taimaka mata. Malam, idan kai ne kai wannan abin, da ni da kai za mu haɗu da kai a gaban Allah.
Saurare shi, ku saurare shi.
Wallahi, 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 idan ubanka ne ya sara duniya sai ka bata wannan kuɗin. Babu uban da ya isa ya hana ka anshi wannan kuɗin, ta anshi wannan kuɗin hannunka. Akwai ranar yoma cibilar sara'il, ranar tonan asiri. Ka kiyaye wannan ranar. Allah ya ce ba zai bar ƙwayar zarra ba na haƙƙin wani akan wani. A kana ganin ka cuce ta kana dariya ba, amma idan da yau aiki ta zo cewa na taimaka yi min aiki kaza, sai ka ce zan yi, sai ka karɓi kuɗin nan sai ka sa a mata roƙon Allah, sai abin nan bai ba, to wannan ba matsala ba ne ba. Saboda me? Ka yi roƙon Allah ne kuma ta san kai ba Allah ba ne, sai Allah ya ga dama wannan abin zai. Amma ka karɓan mata kuɗi ka rufe layin ka gaba ɗaya, kuma idan ta sa lambar taka a wata waya ta kira, za ta ji wayar tana shiga, kai ne ka sa ta kwalfu, kai ne kai blocking ɗinta. Kuma da ta ce maka ni ce wanci, kawai sai ka rufe layin gaba ɗaya, ka kashe wayar, ka rufe layin shi ba. Allah ya tsine maka albarka. Wanda duk ya san yayi wannan abun ba zai gama lafiya ba. Ka nemi baiwa Allah nan ka bata kuɗinta. Na ce ta ban lambar shi, ta ce min wallahi tallahi ba ta da lambar shi. Ta goge lambar, ta ci kuka, ta ci kuka, ta kai ta gaji, ta share hawayenta. Ta zo nan gidana, na haɗa mata aƙalla kaya za su kai darajar na naira 350,000, na haɗa na bata. Tsakanina da wanda ya halicci na Allah, zan haɗu da ku a gaban Allah, naira 5 ɗin ta ban ansa ba, saboda tausaya ma abin da aka yi mata. Amma ni a doka ta, mutum bai zuwa gidana ba kuɗi ya ce wai in haɗa mai magani, wai in ɗauka in bashi kyauta.
Saurare shi, ku saurare shi.
Ba zai yiwu ba. Amma ita wannan ta ci darajar Manzon Allah saboda na tausaya mata, kuma na tausaya ma larurar take ciki. Sannan bayan wannan akwai wani mutum, wai wani yaro wanda ya zo guri na kwanan nan jiya, shi ma sai da na bashi naira 10,000 kuɗin mota, na ce kuɗin koma, kuɗin mota ya koma. Shi zuwa ya ma gaba ɗaya wai bai da ko sisi, komai nashi ya kulle, ya za a mai kuɗi? In ina kuɗi kai ka isa ka gani ma kaina mana. Waye ni? Ni ma sirrika ne nake ɗauka ina amfani da su, Allah na rufe asiri na. Kai ma ka je ka ɗauka, ban ma ruwa ba, na baka. Sai abu na biyu, wani shi kuma wai yana min magana a WhatsApp, wai dan Allah dan Annabi in taimaka mai da wani abu, in taimaka mai da 'yan kuɗaɗe, da Allah yana cikin wani hali, da Allah in taimake shi. Na ce masa to ni sirrika nake ba da, ni ba ɗan siyasa ba ne, ni ba kuɗi nake rabawa mutane ba, wai ni ba masoyin Manzon Allah ba ne ba, in taimaka mai mana. Na ce mai to in ni masoyin Manzon Allah ne, sai na ce ban yi niyyar baka ba, ya zaka da ni? A ina aya ta zo ko hadisi cewa baka yi niyyar ba? Innamal a'malu binniyat wa innama ala kullu mir'in ma nawa. Dukkan aiki in ka yi shi Allah bai ansa ba, bai inganta ba sai in ka yi niyya. Kawai shikenan sai kai kwance ka ce kai ba za ka yi aikin komi ba, kawai ka riƙa kiran mutane kana cewa a tura ma kuɗi saboda ka rena mutane wayo. Kawai kai kwance ka ce bai mutum wai da Allah turo ma kuɗi, ba za ka tashi ka nema ba da ranka da lafiyar ka da komai naka. Ina aka taɓa haka?
Saurare shi, ku saurare shi.
Duk wanda zuciyan shi ya saba da haka ya mutu, haka zai ci gaba da rayuwarsa. Kuma da haka ko da girma in aka fara, in ya fara samun aiki, ya fara samun promoting, zai rena abin da yake samu, kwara ya kwance kawai ya sarara a ɗau kuɗi kyauta a bashi. Aƙalla yanzu kwana na 14 bana kwana a gidana. Ga gidan nan, ga ɗaya gidan nawa da ke gida biyu ne suna fesin juna, wanda suka zo sun sani. Amma bana kwana a cikin gidan, ina kwana a wani ɗaya gidan saboda aikin mutane. Billahi lazi na yi kwana sama da 15 ko kuma 13 ko 14 a idan nan nawa ban yi bacci ba da daddare. Tun in aka ce ma magariba ta yi ba zan ƙara kwantawa ba sai garin Allah ya waye, sai na yi sallah asuba saboda ayyukan mutane. Sai duk in gama aikin kai ka sha baccin ka zo ka kira ni ka ce da Allah ya taimaka in turo ma kuɗi saboda ka rina min wayo. To in za ka ɗau sirri ka ɗauki sirri, in ba za ka ɗauka ba ka bari. Kan wani ɗan iska ya ce ma shine ni baka bidiyo call da shi ba, ka Tura min kuɗi a mun.